أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على الفاتح الخاتم سيدنا وحبيب قلوبنا محمد بن عبد الله، ورضي الله عن أصحابه ذوي القرب والتدان الذين فازوا برؤية النبي المختار، ورضي الله عن آل بيته الطاهرين المطهرين، ورضي الله عن القطب المعتوم برزخ المحمدية وقطب الأقطاب الشيخ السيد أحمد بن محمد التجاني، ورضي الله عن خليفة أبي العباس، ورضي الله عن خليفة أبي العباس مؤلف كتاب خاتم الإلباسي الشيخ سيد إبراهيم إنياس، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن والاهم ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode ma Allah subhanahu wataala a da ya sake ba mu dama ya kuma ƙara ara mana lokaci a wannan rana ta Litinin. A wannan rana ta Litinin wanda 2 ga watan Jumadal Ula, 2 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1446 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 11 shekara ta 2024 haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam. A kamar yadda yan uwa suka sani, a satin da ya gabata, ko kuma ce a duk ranar Litinin a daidai wannan lokaci muna zama don karanta karatu na tauhidi, mana ilmul aqaid. To a satin da ya gabata mun kammala littafin da muka fara, littafi na farko wanda muka fara a wannan ɓangare, a wannan fanni. Saboda haka muka ce to bayan gama shi za kuma mu duba mu ga wani littafi ne za mu sa na ci gaba a wannan ɓangare, tunda mun ɗauki wannan karatu na wannan rana da daidai wannan lokaci mun ɗauke shi a matsayin waɗannan littattafai na tauhidi za mu riƙa karantawa. To sai shawara ta ba mu cewa za mu karanta littafin da ake kira da Albahjatu Saniya Sharhul Kharidatul Bahiyya fi Ilmi Tauhid na babban malami Hassan Muhammad Al-Mashat. A wannan littafi, littafi ne wanda yake sananne, ko ce ainihin baitocin waƙan baitoci ne wanda suke sanannu a duniyar ilimi, na babban malami Ahmad Ad-Dardiri. A shi malamin bayan rubuta wannan kasida, wannan manzuma tashi, bayan rubuta wannan manzuma tashi ya sharhanta ta da kanshi, sharhin wanda ya kai baiti, ya kai shafi wajen 700 da ɗan wani abu. To daga bisani malamai sun yi ma wannan sharhi nashi hashiyoyi da yawa. Bayan nan kuma wasu malaman sun sake sharhanta sharhin shi wannan littafi, sun sake sharhanta shi littafin sharhi daban-daban, da wanda yake mai tsawo da matakai a tsaka-tsaki da kuma gajere. A cikin waɗannan sharhoha waɗanda suke ba masu tsawo ba sosai akwai wannan sharhi wanda malamin zai gaya mana dalilin da ya sa yi wannan sharhi nashi, wanda ba mai tsawo ba ne can, amma dai ya ɗara wancan da muka karanta, muka fassara, muka gama shi a satin da ya gabata. Ya ɗara shi faɗaɗawa wajen kawo wasu ilimai, ya kuma ɗara shi yawa haka. Saboda haka wannan karatun namu zai zama to ya ɗan ɗara wancan ƙarin bayani akan abin da ya shafi wasu abin da ya shafi sha'anin ilmomi ɗin. Kuma kai tsaye za mu karanta misali abin da shi mai sharhi ya rubuta ya tabbatar. Sannan idan buƙata Bayu za mu kai ga ta'aliqat, akwai ta'aliqat a ƙasan sharhi. Idan buƙatar kaiwa ga ta'aliqat ɗin ta buƙatu, to za mu faɗi cewa ta'aliki na kaza, sai mu faɗi lambar ta'alikin, sai mu koma ƙasa mu karanta ta'alikin saboda ƙarin wata fa'ida. Idan wani abu ma ya buƙaci zuwa ga abin da babu shi a sharhin, babu shi a ta'alikin, kuma bayaninsa yana da matuƙar mahimmanci, shi ma za mu kai ga gare shi. Ma'ana za mu yi bayani ko da baya cikin sharhin, baya cikin ta'aliki ne. Saboda kamar yadda muka faɗa cewa shi karatun muna ɗan ƙara gaba ne, yana ɗan ƙara faɗaɗa. Sannan kamar yadda na faɗa tun farkon wancan karatu namu cewa ilimin tauhidi yana daga cikin, ko kwance shi ne afdalul ulumi alal idlaqi. Me yasa na ce haka? Dalilin da yasa na ce haka, al-ilmu yashruhu bi sharafi muta'allaqi. Ko shi ilimi yana ɗaukaka ne da darajar abin da ya rataye da shi. Ko idan ilimi ya rataye da abu kaza, sai ya ɗaukaka saboda wannan abin da ya rataye da shi. Ilimin tauhidi kai tsaye ya rataye da Allah ne subhanahu wata'ala, ya rataye da manzannin Allah, ya rataye da abubuwan da manzannin suka zo da shi. Wanda idan kana son ka bauta ma Allah subhanahu wata'ala, to wajibi ne ka san Allah da zaka bauta mawa, ma'ana ka san shi Allah ɗin da zaka bauta mawa, kamar da shi Allah ɗin ya faɗa. To ina ne ake samun wannan? Shine ma'anar ilimin tauhidi. Zan sake maimaita, kowane ilimi kafin tabbatar sa sai tauhidi ya tabbata. Yanzu misali a ce mun zauna da za mu tafsirin Alqur'ani, ko tafsirin muka ce mun zauna da za mu tafsirin Alqur'ani. A lokacin da za mu tafsirin Alqur'ani, za mu tafsirin Alqur'anin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya zo da shi. Ai yaddan mu da cewa Alqur'ani manzo Allah ne ya zo da shi, shi sa muka zauna za mu tafsirin shi. To me ya ba mu yarda da Alqur'ani? Ilimin tauhidi. Tauhidi ne tabbatar mana da cewa mun yarda da Alqur'ani da dukkan littattafan da Allah ya saukar bayan kafin Alqur'ani, da dukkan littattafan da Allah ya saukar kafin Alqur'ani ne. Muka zauna za mu yi magana akan sallah. Sallar ta tabbata ne bayan tabbatar tauhidi. Saboda haka kai tsaye shi wannan ilimi dai a taƙaice na magana ne, yana fassara ma'anar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Gaba ɗaya shi ilimin tauhidi abin da yake fassarawa kenan. Saboda haka kuma yake da sunaye da yawa, yake da sunaye da yawa. Ilimin yana da sunaye da yawa. Mai yasa? Saboda ɗaukar shi. Kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Yawan sunaye na nuni a bisa girma da ɗaukakan abin da aka sa mai wannan sunaye. Saboda haka wanda ne wani ɗan gabatarwa ne da muka fara kafin mu shiga littafin kai tsaye, wanda a littattafan da za mu karanta na gaba za su yi mana wannan bayanin mai faɗi akan mahimmanci da fa'idar da ilimin yake da shi. A wannan littafi, kamar yadda na faɗa, inda malam zai kawo tarjamar shi mai littafin, shi yasa ba zan koma zuwa ga yin tarjamar shi ainihin mawallafin littafin ba. Za mu shiga kai tsaye ne kawai cikin karatu da saboda haka a ga 'yan uwa masu bibiyan mu a social media, abin da ya shafi WhatsApp da Telegram da sauransu, mun sanya littafin, kuma wanda littafin da muka sanya shine wannan dai da ke hannayenmu. Wannan ɗin da ke hannayenmu shine muka sanya, babu bambancin shafi. Saboda haka kai tsaye za mu shiga karatun. Za a duba shafi na 17 ne. Shafi na 17. A shafi na 17 a nan ne za mu fara karatu ɗin, inda mala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ma'ana da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Dukkan ma'abota rubuta littafi duka suna fara shi ne da Bismillahir rahmanir rahim. Me yasa? Menene dalili? Na farko dai saboda hadisi da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Kullu amrin zibalin, kullu amrin zibalin lam yubda fihi bi bismillah fa huwa abtar aw ajzam aw aqta. Mabambantan ruwayoyi. Dukkan wani aiki da aka fara ma'abucin mahimmanci, aikin da ke da mahimmanci, sai ba a fara shi da Bismillahir rahmanir rahim ba, to wannan aikin mai yankakkiyan albarka ko ya cika a zahiri, a baɗininsa ba zai cika ba saboda rashin fara shi da Bismillahir rahmanir rahim. Sannan kuma bayan nan, iqtida'an bil kitabil aziz ay al-qur'an al-karim. Ana fara kowane littafi, ma abota littafi suna farawa ne da Bismillahir rahmanir rahim don koyi da littafin nan mabuwayi, ina nufin alqur'ani mai girma, wanda Allah ya fara shi da Bismillahir rahmanir rahim, sannan sai alhamdulillahi rabbil alamin. Sauraka shi yasa ma'abota littattafai suke fara littattafansu da wannan ainihin jumla na Bismillahir rahmanir rahim. Faɗaɗa bayani ko sauran sharhi a kanta za mu aje shi amala sai a littattafanmu da ke gaba insha Allah. Malai ce alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hamdan, godiyan da yuwafi yake cika mata zaya da minan ni'ami, abin da ya karu na daga ni'imomi. Duk da malam ya kawo wannan ibarar, amma ɗan adam abin halitta ba shi da harshe, ba shi da bakin da zai iya gode mawa Allah a cikin dukkanin ni'imomin da Allah ya yi, sai dai ya yi iya inda zai iya. Mai yasa? Idan Allah ya maka ni'ima sai ka gode mai akan wannan ni'ima, ai ita kanta godiyar da kai ma Allah a ƙarƙashin wannan ni'imar tawfiki ne na Allah ɗin har kai wannan godiyar. Shi ma wannan gam da katar ɗin da Allah ya maka har kai wannan godiyar, shi ma yana buƙatuwa ya zuwa ga wata godiya. Ko? To idan ka sake yin wata godiyar ta biyu, ita ma gam da katar aka yi maka ka sake yin wannan godiyar ta biyu bisa gam da katar ɗin da aka yi maka kai godiyar farko, to ita ma wannan godiyar ta biyu da ka sake yi, ita ma tana buƙata ya zuwa ga wata godiya. Saboda haka sai dai ka iya gwargwadon abin da za ka iya yi, Allah subhanahu wataala sai ya cika maka gwargwadon niyyarka. Wa shukur, daɗin godiya, lahu, sun tabbata ga Allah ɗin, alama aulana, bisa abin da ya jibunta mana, min al-fadli wal ƙarami, na daga falalarsa da kuma karamcinsa. Wassalatu wassalamu ala akramil arabi wal ajami. Wassalatu wassalamu, tsiran Allah da aminci, ala akramil arabi, su tabbata ga wanda yake mafifici a cikin larabawa, wanda a cikin larabawa ga baki ɗaya babu kamar shi, wal ajami, da gwarawa waɗanda ba larabawan ba. Dukkanin halittar Allah, larabawansu da gwarawansu, babu kamar wannan annabin da muke ma wannan salati. Al-mabusi shine abin aikowa ila sa'irin umami, zuwa ga sauran al'ummomi, ga dukkanin al'ummomi. Sayyidina, shugabanmu, Muhammadin, annabi Muhammad, wa ala alihi, da alayensa, wa sahabatihi, da sahabban shi, wa ummatihi, da al'ummarsa, afdalil umam, mafifitan al'ummomi. Bushra lana ma'shar al-islami inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadi. Lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akrami rusul kunna akramal umam. Al-bushara ya tabbata da farin ciki da murna a gare mu mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A yayin da Allah subhanahu wataala ya kira annabi mu da mafificin annabawa, mu kuma sai muka zama to mafifitan al'umma a cikin al'ummai. Amma ba bayan mun gabatar da basmala da hamdala da salsa. Basmala ita ce Bismillahir rahmanir rahim, hamdala ita ce alhamdulillah, salsala ita ce wassalatu wassalamu ala rasulillah. Fa yaqulu faqir, mabukaci yana cewa, arraji, mai kaunan alfauza, samun rabo da ƙetarewa ala siradi, akan siradi, shine wane? Hassan Muhammad Abbas lil Mashrat.
Sunan shi kenan Hassan Muhammad Abbas Al-Mashat. Kana Allahu lahu, yace Allah ya kasance ya jibuci al'amarinsa. Wa aslah fid darain ahwalahu, Allah ya gyara sha'anunuwansa, Allah ya gyara halayensa fid darain a duniya da lahira. Kuma Allah ya gyara halayenmu a duniya da lahira.
Amin.
Mai yake cewa? Ga abin da yake cewa din, ko ya kuna aka ce a can ko? To ga abin da yake faɗa ɗin nan, ya ce lamma ra'aitu, yayin da na ga manzumata Abil Barakat, yayin da na ga wa kasida ko waƙar wanda ake mai alkunya da Abul Barakat ɗin. Me ake ce ma manzuma? Abinda ake ce mawa manzuma lughatan, an-nazmu lughatan shine ja'alul khayti fi silki, ako ja'alul al-kharaz misali fi silki, kaman sanya kwandage, kaman abin nan, kwandage, kaman ƴaƴan abu muya, ka sanya su cikin zare, to shine nazmu bisa a lugha kenan. Ka sanya su a cikin zare shine nazmu. Amma idan aka ce nazami istilahan bisa malaman arud, malaman ilmul arud, shine kalamun mawzunun al-muqaffa al-maqsud, kalamun mawzunun al-muqaffa al-maqsud. Ba a ce ma waƙa waƙa sai ya zama, ba a ce ma magana waƙa sai ya zama to, ko ce ba a ce ma abu waƙa sai ya zama to kalamun ne mawzuni, magana ne wanda yake da ma'auni, yake da ma'auni. Bayan yana da ma'auni, ma'auni shine ma'auni 15 ko 16, kamar yadda aka ƙara ya zama 16 wanda yake a ilmun arut. Bayan yana da ma'auni, sannan muqaffa ya zamanto yana da kafiya. Al-kalamul mawzun al-muqaffa al-maqsud, sannan kuma sai in mai faɗin waƙa yake nufin yi. Saboda dan ko magana ta zama to mawzuniya, tana da awo irin awon waƙa, to idan ba waƙa aka nufa ba, a ce mata waƙa. Saboda inda a ce duk abin da yake da ma'auni, yake da ma'auni kawai, in an ga yana da ma'auni irin na waƙa za a ce mai waƙa, to akwai wasu ayoyi a Alƙur'ani sun hau kan ma'auni na abu. Akwai wasu ayoyi a Alƙur'ani wanda sun hau kan ma'auni na abu. Saboda haka, amma ai ba nufin waƙa aka yi ba, saboda haka ba za a kira shi da suna waƙa ba. To yayin da na ga wannan manzuma ta Abil Barakat, shine Sayyidi Ahmad Ad-Dardiri. Sayyidi Ahmad Ad-Dardiri shine Sayyidi Ahmad Ad-Dardiri al-musammata, wanda ake ambatanta bil Kharidatul Bahiyya, ana ce mata al Kharidatul Bahiyya. Yayin da na ga wannan waƙa fi ilmin tauhidi, wanda yayi ta a cikin ilmin tauhidi, kafiyatan, ma'ishiya ce, ta isar fi mawdu'iha, a mawdu'inta. Idan ka wadatu da abin da ke cikin wannan manzumar, ya ishe ka a wannan fanni. Manzumatan mubarakatan, kuma na ganta a matsayin a waƙa ce wadda take abin samawa albarka, Allah ya zuba mata albarka. Mustawfatan kullama yutlabu, kuma ta cika duk abin da ake nema minal mukallafi, na daga ainihin wanda shari'a ta ɗora mawa nauyi, fi hazal fanni, a wannan fannin ta cika duk abin da ake nema. Wa ƙarshe rahaha annazim, haƙiƙa mawaƙi wanda ya tsara waƙar ya yi sharhin ta, rahimahullah, jin kan Allah ya tabbata a gare shi ta'ala maɗaukaki, sharhan taqarru bihi al, sharhin da idanuwa za su sanyi su farin ciki da shi. Watan sharahu bihi sudur, kiraza za su buku su yalwa saboda shi. Amma sai ce ghaira annal himama, sai dai himmomin ɗaliban ilimi a wannan zamani ta kasara, ta yi baya, himmominsu ta yi baya, ilimin kawai da'awar shi ake yi, amma himmominsu ta yi baya, Ba kuma shine a gabansu ba. Kawai dai mutum ya fara buɗe littafi yana karantawa, yana haddacewa, ko ya gane ko bai gane ba, to shikenan gafarta malam. In aka yi rashin sa'a ma sunan shi shek. Ana cewa Shek Ɗayar Usman Bauchi shek, shi ma jira yake a ce mai shek. Ko ana ce ma Shek Ibrahim Saleh a shek, shi ma jira yake a ce mai shek. In aka gayyace shi maulidi ma ya ga rubuta ma wasu shek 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 shek, shi ba a sa mai ba sai dan jona a zuci shi ba shek din ba ne, ko ba haka ba ne? Matsalar da muke ciki kenan a yau. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wa asbaha sha'anul ilmi mudbiran, mana ce sha'anin ilimi ya zama to ya koma baya, yayi baya, ba ta shi ake basire da awon shi. To yayin da na ga wannan, ya ce kuma wan nasa, ma'ana wa ra'aytun nasa kenan ko can ai ya ce wa ƙarshen ra'a nazimu gaira annal himama taqasarat ko wa asbaha sha'anul ilmi mudbiran. To ba wa ra'aytu wan nasu anhum muriduna, kuma mutane mu'riduna masu kauda kai ne anhu gabarin ilimi, ba ta shi suke ba. To faqasattu taqarruba wa taqriba, faqasattu taqarruba, sai na nemi samun kusaci ni ma in shiga sirrin waɗannan manyan malaman masu albarka da suka shirye littafi, shine a taqarruba wata qariba, na kuma nemi in kusanto ma ɗaliban ilimi littafin ya zo kusa da su. Can ni na nemi in shiga cikin zirin ma'abota albarka da suka shirye littafin na, shine a taqarruba wata qariba, kuma ina nufi in kusato wa ɗaliban ilimi da littafin da zo kusa da su don su fahimci abin da ke cikin shi. Bi wad'i ta'liqin, ta hanyar sanya ma wannan littafi ta'liq basidin, amma mai ɗan faɗi, mai ɗan yalwa, mai wanda zan ɗan shimfiɗa bayani a cikin shi. Ta'liqi ne amma kan sharhi zan yi shi kamar sharhi ne almujas, amma fa takaitacce, li hazihi almanzumati mubarakati, ga wannan manzuma wacce Allah ya sanya mawa albarka. Mai yasa zan wannan? Malai ce raja'an naf'a biha, dan ƙaunar samun amfani da ita wannan manzuma, wa bi mu'allifiha, da kuma samun amfani da albarkan mawallafinta, allazi wannan da haza fil ulumi aw fa nasibin, allazi haza aw fa nasibin, wanda ya tara aw fa nasibin, mafi cikar rabo, fil ulumi, a cikin ilmomi. Ahmad Ad-Dardir ya tara mafi cikar rabo a cikin ilmomi na addini. Malami ne mutasawwifi, malami ne na tauhidi, malami ne na fiqh a mazhabin Imam Malik, malami ne dai mutafannini kuma wanda Allah ya sanya albarka mai yawa a rayuwar shi. Za mu ɗan yi tarjama shi nan gaba kaɗan, nan gaba kaɗan. Fakatabtu, sai na rubuta, bi hasabi ma yatayassaru, bi hasabi ma yatayassaru hadha ta'liqa. Ma'ana fakatabtu, sai na rubuta hadha ta'liqa, wannan ta'liqi din, bi hasabi ma yatayassaru, gurgurda abin da Allah ya sauke mini, gurgurda abin da ya sauƙaƙa a gare ni. Arjullah ta'ala, Allah nake ƙauna. Ma'ana nan malam ya zo da hasr ko al-ikhtisas, gabatar da, na to ba ce ashe ba ce Allah arju ba ko arjullah, ina ƙauna Allah, akwai abin da ya ɗauke ni a can gaba. Arjullah, ina ƙauna Allah ta'ala maɗaukaki, bihi an naf'al ibada bihi, arjullah ta'ala naf'al ibada bihi, ina ƙaunar naf'al, arjullah, ina ƙaunar Allah, naf'al ibada, ya amfani bayi, bihi, da wannan littafi, da wannan shirin. Wa an yakuna li zakhirata, kuma ya zama min tanaji, yawmal ma'adi, ranar makoma, shine ranar lahira, bi mannihi, da baiwar Allah, wa karamihi, da karamce shi, da baiwar Allah da karamce shi. Wa ma ra'aita, duk abin da ka gani, ayyuhal mutali'u, ya kai wanda kake duba wannan sharhi nawa, wa ma ra'aita ayyuhal mutali'u fihi ala khata'in, duk abin da ka gani a cikin wannan littafi nawa, ala khata'in, na kuskure, Aw khatalin, ko yashashshen zance. Al khatal shine al mantiq al fasid al murtahib, magana wanda yake maras kyau mai raurawa, ma'ana dai zance da yake yashashe wanda yake bai haka ba haka ya kamata in ce ba misali a littafi. Malam ce to duk inda kaga wannan, fa inni azintu, na yi izini, fi islahihi, ka gyara shi in ka isa ka kai matsayin gyarawa. In cewa ma kasatu, ban nufi komai ba da wannan littafi na illa alkhaira, face alkhairi gare ni da sauran bayan Allah. Wa billahi iktimadi, dogaro na ga Allah ne, tunan ne ya ɗauke ni.
Na'am.
Wa alaihi istinadi, jinginuwa na gare shi ne. Wannan wajajen guda biyu a kaga a i'timadi mubtada ne ko billahi jari da majrur na shine khabarul mubtada, sai gabatar da khabarul mubtada din maimakon ya jinkirtar da shi, maimakon ce i'timadi billahi wastinadi alaihi, sai gabatar da ainihin labarin mubtada akan mubtada. Me yasa? Li ifadatul hasari, dan fa'idantar da takaita cewa shi bai jinginuwa da kowa, bai jinginuwa da komai sai da Allah. Saboda shi gabatar da taqdimu ma haqquhu ta'khir yufidu al-hasr wal ikhtisasa ghaliban. Gabatar da abin da ya kamata a jinkirtar da shi ne, to yana fa'idantar da hasru da taksisi galiban, mafi yawan lokaci. Kaga tunda ce ma galiban ba a ko'ina. Akwai inda taqdimi ba haka ba gabatar da ikhtisasi da hasru yake ba, bal yana gabatar da yana fa'idantar da ihtimami ne. Ihtimami wai kulawa, ba abin cikakken kulawa. Ina misali, kamar faɗin Allah subhanahu wataala, wa bil walidaini ihsana, game da iyaye ki kyautata musu. Kyautatawa ga asalin maganar inda ba akwai wata fa'ida ta balaga a wajen ba, ihsanan wa ihsanan wa bil walidaini ihsana ko wa ihsanan bil walidaini, amma sai aka gabatar da ma haqquhu ta'khir. Mai yasa a nan? Ba don ikhtisasi ba ne. Ai musulunci ba iyaye kaɗai ya ce ka kyautata mai ba, ka kyautata ma ba. Amma me yasa gabatar da ma haqquhu ta'khir? Dan nuna muhimmancin iyaye, kyautata musu sama da kowa. Amma inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay.
Shi yasa kace galiban.
Galiban, galiban, ba kowane waje ba, mafi yawa yana zuwa don fa'idantar da taksisi da hasu. Muna tare? Sai malam ya ce wa sallallahu, Allah ya salati, wa sallama, ya aminci, ala sayyidina, bisa shugaban Muhammadin, annabi Muhammad, wa alihi da alayi wa ashabihi da sahabansa, wa ahli wuddihi, da ma'abuta soyayyen shi, wa iqtirabihi, da kusaci da shi. Amin. Baitin farko mala ya fara shi daga ainihin shi mawallafin littafin kenan, cewa ya qulu raji rahmatal qadiri ay ahmadul mashhur bidardiri. Ya qulu raji rahmatal qadiri ay ahmadul mashhur bidardiri. Ya qulu raji rahmatal qadir. Za mu fara fassara shi gundarin baitin, sannan sai mu shiga kai tsaye cikin sharhi kuma. Ya qulu raji rahmatal qadir, mai ƙaunar rahamar Allah mai iko da gwaya da iko akan kowa da komai, yana cewa, sai sake fassara maka waye mai ƙaunar rahamar Allah ɗin nan, sai ce ai Ahmadu, ai ma'ana shine Ahmadu al-mashhur, wanda yake sananne, bidardiri, da dardir. Za mu ji dalilin da ake ce mai dardir. Ya qulu raji rahmatal qadir, mai ƙaunar rahmar Allah mai iko yana cewa, sharhi kenan. Ay Allah al-qadir ɗin nan, ay Allah shine Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka. Ai Ahmadu shine Ahmadu, wasmul muallif shine sunan mawallafin wannan littafi. Fa huwa al-imam al-jami'u bayna al-ma'qul wal manqul. Fa huwa al-imam, shi Imam ad-Dardir ɗin nan jagora ne, malami ne bujimi, kasurgumin malami, aljami wanda ya tattara bainal ma'quli wal manquli, tsakanin ilmomin da ake fahimtar su ta hanyar hankali da kuma ilmomin da ake fahimtar su ta hanyar naƙali.
Na'am.
Ma'ana Buwayayye ne a bisa abin da ya shafi ilimin mantiki da irin su falsafa da irin ilmul bahas da sauransu ɗin nan, ilimin da yake da ta'alluki kai tsaye da hankali, da irin su ilmul jadal. Duk irin waɗannan ilmomin da ya kai matuƙa wajen fahimtar su da gane su. Wal manqul, da irin ilmomin da ake fahimtar su ta hanyar nazari, hadisi, tafsiri da fiqh da dai sauran waɗannan. Wal furu'i wal usuli, malamin da yake ya tara tsakanin sanin furu, bangarori, abin nan reshi na ilimi, abin da ya shafi ilimin fiqh, wal usul, da kuma asalai, asalan duka guda biyu, usulul din da usulul fiqh din. Usulul din shine muke karanta yanzu, ilmin tauhid, ana cewa ilmu usulul din. Usulul fiqh kuma shine ilimin da ake istinbadin fiqh daga gare shi. To duk ya tara wajen sanin waɗannan. Bayan nan, murabbil muridina, mai tarbiyyar muridai. Ashe bayan nan shehi ne guda, wasu sun ce ya kai matsayin ƙurbaniya amma abin da ya shafi sha'anin ɗariƙa. Sauraka yana yin tarbiyyar muridai don sada su da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nashiru alwiyatil ilmi, wanda ya yada, mai yada tutoci na ilimi, wal ma'rifati, da kuma sanin Allah, alal mustafidina, bisa ga masu neman fa'ida. Duk wanda suka zo neman fa'ida na ilimi ne na rasmi, ilmun rasmiyun, za su fa'idantu, aw ilmun ladunniyun, za su fa'idantu. Abul barakati, uban albarkoki, Sayyidi Ahmad, shine shugaba Ahmad ibn Sayyidi Muhammad dan Sayyidi Muhammad ad-Dardir al-Adawi, wanda yake kabilar Bani Adi. Bi fathi al-ayn, zaka karanta shi da fatar ayn ne kace al-Adawi. Nisbatun, nisba ne, ma'ana jinginawa ne, jinginawa ne ila Bani Adi, zuwa ga kabilar Banu Adiyin, zuwa ga kabilar Banu Adiyin. Qaryatun azimatun, wata alƙarya ce mai girma, min qura Sa'id, daga alƙaryar Sa'id, min Bani Adiyin, su kuma daga dai kabilar Banu Adiyin din dai, almashhuratu min Quraish, Banu Adiyin ɗin nan waɗanda suka yi shahararru daga cikin Quraishawa, saboda Quraishi. Ala Sayyidi Muhammadu Sibai, Sayyidi Muhammadu Sibai ya faɗa, wa huwa ahadu talamizati shaykh, ɗaya ne daga cikin almajiran shi Imam Ahmad ad-Dardir rahimahullahu ta'ala, jaka Allah ya tabbata a gare shi. Yace wulidan nazim, an haifi mawallafin wannan littafi ko nazimi mai shirya wannan, mai tsara wannan kasida, an haife shi sanata 27 ba'da al-mi'at wal alf, shekara ta 1127. Ba da daɗe ne cancan ba, 1100 da nawa da 27, da kaɗan ya girma Shehu Tijjani wajen haihuwa. Ko? Shehu Tijjani 1150, shi 1127, shekara nawa?
23.
23 kenan? Haka tsakanin shi da Shehu Tijjani radiyallahu na yawa mu'asirai.
Ce sun yi asalin
Eh. Malam ya ce wa qad tarabba tarbiyatan hasanatan, haqiqa ya rayu ya tarbiyyantu tarbiyya kyakkyawa. Walamma akmala qira'atal qur'ani, yayin da ya kammala karatun alqur'ani, walamma akmala qira'atal qur'ani, yayin da ya kammala karatun alqur'ani an zahari kalbin, a bisa bayan zuciyarsa, ma'ana ya haddace alqur'ani. Ma'ana a nan irin abin da malaman balaga ke cewa ne idafatul mushabbahi bihi ila al mushabbahi, idafatul mushabbahi bihi al mushabbahu bihi, idafatul mushabbahu bihi ila al mushabbahi. Mushabbahu bihi ne aka raba shi zuwa ga mushabbahu, ma'ana ala qalbin kazzahari an Ala an qalbin kazzahari. Ya haddace alqur'ani, ya kiyaye shi a zuciyar shi, zuciyar nan da take kama da baya wajen iya ɗaukar nauyayen abubuwa. Kamar yadda faɗin mawaƙi, lujainul ma'i ko lujainul ma'i, ai alma'ul ladhi kan lujaini, sai ya ce lujainul ma'i. To shi ma irin wannan ne. A bayan ya kammala karatun Qur'ani, ya haddace shi a ƙirji shi. Alarama ƙalubale a shan haddace Alƙur'ani da sauran magana. Ko shi dan wanda ya haddace Alƙur'ani bai wuce ya gama nursery ba, inda karatun addini ne zai yi. Amma mutum ne mai girma ya tsaya iya Alƙur'ani, ya san wasu ilmomi da zai gyara sallah, dan iya Alƙur'ani kawai ba zai wadatar da mutum wajen sanin ya zai sallah ba, ko wasu yake zama ɗan alaƙa ta ɗan Ƙur'ani. Yawa, bayan nan ya san wasu abubuwa da zai gyara tsarki da abin nan, a iya wannan ma zai iya zama towa waliyi babba a wajen Allah. Amma bayan hada cewa mutum ya faɗaɗa don ya fa'idantar da al'umma, al'umma su fa'idanta da shi, abu ne mai kyau. Allah ya dace da mu. Hatta haqqaqal fi dalib, to shari'a ko shari'a sai ya haɗu, ma'ana ya shiga fi dalibin ulumi, cikin neman ilmomi, hatta haqqaqal fununa, har ya tabbatar da sanin fannoni. Ma'anan haqqaqa ai ma'ana sara minal mutahaqqiqina fil ilmi, ya zama to cikin sakankantattu a cikin ilimi. Kasa a malamai ma akwai sakankantattu, irin wani muke cewa gangara malam Mustafa, wane gwani ko gangara kafu gwani, wane gwani ciki harshen ku kai ni ma na iya kirar da irin naku Malam Mustafa. To irin shi, to su ake ce ma muhaqqiqai. Kuma a kowane ɓangare, a kowane fanni, zaka samu wane muhaqqiqi ne a cikin abin nan. Saboda haka idan yayi magana a wannan fannin, zaka ga abin sallama mai ne a cikin wannan fannin. Zaka abin sallama mai ne. Zaka samu wani malami, zaka samu a fannonin masu yawa, zaka samu a fannonin masu yawa yana da nasibi mai faɗi a cikinsu, kamar irin su Imam Jalaluddin Abdulrahman Suyuti. Ina jin in ka cire fannin hisabi, in ka cire fannin hisabi, shi kaɗai ne su yi bai yi talifi a kai ba, shi kaɗai ne. Amma duk fannin da ka sani na ilimi, su yi yana da littafi a wannan fannin. Duk fannin da ka sani na ilimi, Abdulrahman Suyuti, Allah ya kara musu rahama.
Amin.
Waqta basa kuma ya ɗosana min anwariha, daga hasaken waɗannan ilmomi, ya ɗosana daga hasaken ilmomi ɗin. Wata dalla'a, ya sha ya ƙoshi, min anhariha, daga ƙoramin ilmomi ɗin, ya sha ya ƙoshi daga kogin ilmomi ɗin. A haza, ya riƙe ilmoma an aimmatin a'alamin, daga shugabanni a'alamin, waɗanda suke sanannu a duniya. Lahum fil ulumi a'ala maqami, wanda suna da mafi ɗaukakan matsayi a cikin ilimi. Minhu, yana daga cikin malaman da shi Imam Ahmad ad-Dardir ya karatu a wajensu, al'alimul mutafannin, malamin nan wanda ya tara fannoni, ɓangarori na ilimi, Sayyidi Aliyu Sa'idi Al-Adawi, na daga cikin malamin da ya karatu a hannunsa. Nan ne aiko? Ne? Wa Sheikhul Kabir Sayyidi Umar Al-Tahlawi, da kuma shehin nan babba shine Sayyidi Umar Al-Tahlawi, shi ma yana daga cikin malaman da Imam Ahmad Ad-Dardir ya karatu a wajensu. Wal awwal, to malam nan yana yin wani abu. Shehin ta da muka karanta na farko, wa muka fara faɗa na farko shine al-alim al-mutafannin ko Sayyidi Ali Sa'idi as-Sa'idi al-Adawi ko. To shi na farkon an Sayyidi Muhammad Sagir, shi kuma ya karɓi ilimi daga Sayyidi Muhammad Sagir. An Sayyidi Abdul Baqi Az-Zarqani, Shi kuma Sayyidi Muhammad Sagir ya karɓi ilimi daga Sayyidi Abdul Baqi Az-Zarqani. An Sayyidi Ali Al-Ajhuri, shi kuma Sayyidi Abdul Baqi Az-Zarqani ya karɓi ilimi daga Sayyidi Ali Al-Ajhuri. Wasani na biyu wa kenan? Sayyidi Umar Al-Bahlawi ko? Eh, shi kuma an Shihab Ahmad An-Nafarawi, shi kuma ya karɓi ilimi daga Sheikh Ahmad Shihabuddin Ahmad An-Nafarawi. Ai malamansa biyu, shi malaman Ahmad Dardir guda biyu muka karanta a baya ko? To su kuma ga wajen waɗanda suka yi karatu. Wa akaza aidan, to shi Sheikh Ahmad Ad-Dardir da ya sake karɓar ilimi dada an al-Imam al-Arifi, daga malamin nan masanin Allah, Shamsuddin, ranar addini, Muhammad bin Salim al-Hafnawi ash-Shafi'i, shine Muhammad dan Salim al-Hafnawi ash-Shafi'i wanda yake mazhabin Imam Shafi'i. Wa nufi bihi, an Allah ya amfanar da shi amfani mai yawa da wannan shi. Wa anhu, daga gare shi ne talaqal miras al-akbar al-muhammadiyya, daga gare shi ne ya tafi gadon nan mafi girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ilmal haqa'iq wal asrar. Daga gare shi ne ya riƙa shi wannan malami, shi sa can ma ka ce maka al-arif ko, ma'ana masanin Allah. Wa qad ra'a ba'd as-salihin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika wani daga cikin ma bayan Allah na gargari ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki a rubiya. Fa basharahu, sai annabi ya ma wannan babban bawan Allah salihin nan na gargarin nan ya mai bishara bi annal Imam ad-Dardira, cewa Imam ad-Dardiri utiya ma la ainu ra'as, an bashi a wajen Allah, an bashi abin da ido bai taba gani ba na matsayi da girma da isa a wajen Allah. Wala uzunun sami'at, babu wani kunne da ya taba jin irin abin da aka bashi a wajen Allah. Manzo Allah ke faɗin wannan bisharar mawa wannan bawan Allah da ya mafaki da annabi. Kuma wannan ita ce cikakkiyar sunnar ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Zan maimaita, na sha faɗa, zan ci gaba da faɗa. Idan kaga kullum ka kwanta ka tashi salin halin, ba wani abu da kake samu na daga wata bushara da ke nuna cewa kana bin annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dan tambayi hanyar da kake bi, dan binciki hanyar da kake bi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in qata al wahyu illa al mubasharat. Wahayi ya kare bayan annabi. In dai wahayi ne mala'ika ya zo ya gaya ma wani sako irin na wahayi, ya kare. Amma ba ana nufin alaƙar mala'iku da bayan Allah ta kare ba. A'a, alaƙar mala'iku da bayan Allah daga nan har tashin kiyama, Qur'anan wa sunnatan. Sai manzo Allah ya ce amma wahayi irin na annabta ya kare bayan bari na duniya, tunda shine ƙarshen annabawa. Qalu wa mal mubasharatu ya rasulullah? Sai sahabbai suka ce menene bisharori ya annabin Allah? Qala ce ar-ru'ya ath-thaliha yaraha ar-rajulu salihu aw turalahu. Mafarki mai kyau, mafarki mai kyau, yaraha ar-rajulu salihu, wanda wani mutum na kirki na gargari zai gani. Kaga annabi ya ba da yayi stamp, wani mutum na kirki. Kullum ka kwanta ka tashi, kullum ka kwanta ka tashi, ba wani labari, hanya kana cikin ar-rajulu salihu nan da annabi ya faɗa kuwa? To tuntubi hanyar da kake bi. Yace autura lahu, ko kuma wani ya gane shi. Akwai mafarkin da ba kai zaka gani ba, wani ne zai gane ba, ko sai ya ganka cikin wani yanayi da Allah subhanahu wata'ala zai tabbatar da cewa wannan da ke kan wannan da ke wannan matsayin, kai ka san ba ƙaramin mutum ba ne a wajen Allah. Kamar dai irin wannan bawan Allah mawaƙin annabin nan da ya rasu, Umar Abdulaziz Fadar Bege. Kafin rasuwarsa ka san Hafiz Abdallah ya yi wani mafarki da shi kafin rasuwar shi, gab da zai bar duniya. Ya yi mafarki, akwai wata waƙa da ya yi ta wanda yake cewa farkon mafaɗi. To in an saurari waƙar hawa biyu ya yi, akwai ta farko da ya fara yi. Na yawwa, to da ya yi ta farkon Shine yake ba da kisar wata rana yana zaune kawai sai ji ana buga gida, ana buga ƙofa da sassafe. Da sassafe yana fita sai ga Muhammad Hafiz Abdullah, masoyin Annabi na gaske. Yana fita sai ya gan shi, da ya gan shi sai yake ce, "Malam Hafiz, kai ne haka da sassafe?" Ce, "Mu shiga gida, ina da bishara. Ina da bishara." Sai suka shiga. Suna shiga da suka zauna sai ce, "Daren jiya wayewar garin yau na yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na yi mafarki an zo an taru a wani fili mai faɗi fital." Yace sai na ga ana sauko da wata kujera ta zinare mai kyan gaske daga sama. Ana gama sauko da ita sai na ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna. Bayan zawa ya zauna sai mala'iku suka zo suka zagaye wajen. Bayan nan sai Shehu Tijjani ya zo zauna a daman shi, sai Shehu Ibrahim ya zo ya zauna a hagun shi. Ya ce sai kai kuma ga ka a gaban shi, Annabi yana cewa, "Rera mun waƙan nan da kai ita wannan farkon mafaɗi ne." To bayan tashin shi shine bayan wannan mafarkin ne da abin da sai zo sake maimaita ta biyun tsakanin yin ta biyun da barin shi duniya ba na tunanin an yi cikakkun wata 4 ko 5.
Gaskiya ne.
To gaskiyar magana a sake kankame malayin nan da ake kai da bayan Allah. Kar ku damu da zagi, zagin na waje ne ko na cikin gida. Kawai ai aiki. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Eh, ai aiki kawai. Yawa, da daɗi sosai a ce kai baka zagi mutane, kai suke zagi. Da daɗi sosai, Allah ya dace da. To wannan kenan. A hawala uzun sami'at ko?
Na'am.
Kaifa la? Malai ce to yaya ma al'amarin ba zai zama haka ba? Wa qad jama'a ilma shari'ati, alhali ya tattara ilimi na shari'a al-mutahharati, shari'an nan a tsarkakewa, an Shamsul Hifnawi, daga shi Shamsul Hifnawi al-mazkur wanda muka ambata a baya. Wa an Sheikh Sa'idi, kuma ya tattara ilimi na shari'a daga Sheikh Sa'idi. Wa an Shihab Ahmad al-Malawi, ya kuma tara ilimi daga Shihab Ahmad al-Malawi. Wa an Shams Muhammad bin Abdullah Dafri, ya kuma tattara ilimi daga Shamsuddin Muhammad bin Muhammad Muhammad bin Muhammad ad-Dafri. Wa kullum minhu, kowane ɗaya daga cikin waɗannan bujiman shehunna, ajazahu, ya yi mai ijaza, ya ce ka je ka koyar da ilimi a duk inda ka je, ijazatan amatan, ijaza gamammiya. Wa akhadha an akharin aidan wa ajazuhu, ya sake karɓan wasu ilmomi daga wasu malaman na daban, su ma kuma sun mushi ijaza. Su ma sun mushi ijaza. Amma al-awwal, shi na farkon, mun faɗi waɗanne malamai ne yanzu muka faɗa a nan. Al-Hifnawi ko? Al-Masku shi muka fara faɗa ko? A na farko shine Shamsuddin Muhammad bin Salim Al-Hifnawi Ash-Shafi'i. To shi na farkon shine Imam Al-Hifnawi. Ya karɓi ilimi ne, amma al-awwalu fa an Shams Muhammad ibn Mayyit. Shi Imam Al-Hifnawi ya karɓi ilimi ne daga Shamsuddin Muhammad ibn Mayyit. Amma shayikhihi, shi kuma Shamsuddin Muhammad ibn Mayyit ya karɓa daga shehunnansa allazina asbatahum fi sabtihi, wanda ya tabbatar da su a cikin littafin shi mai suna As-Sabt, ma'ana sunan shehunan shi ya tabbatar kawai a cikin littafin. Minhum, na daga cikin malaman da shi Muhammad Shamsuddin Muhammad ibn Mayyit ya karɓi karatu daga gare su, An-Nur Ashabar Mallasi wal Burhan al-Qurani wa ghayruhu, da Burhanuddin al-Qurani da kuma wasu. Mun ji na farkon ko? To bayan Muhammad al-Hifnawi wane ne na biyu? A Sheikh Sa'idi ko? To.
Shihab Ahmad Al-Mullawi.
Wa amma sani shine a Sheikh Sa'idi kenan ko?
Na'am.
Fa an Shams Muhammad bin Muhammad Aqila, shi kuma ya karɓi ilimi daga Muhammad Shams Muhammad bin Muhammad Aqila.
Anil a'immatul mazkurina fi isnadihi, shi ma daga jagororin addinin nan waɗanda aka ambata a cikin isnadin shi. Minhum, na daga cikin su a Shekul Kabir, shehin nan babba, muhaddisul Hijaz, babban malamin hadisi a ƙasar Hijaz, a shahir sananne, Abdullahi bin Salim al-Basri, shine Abdullahi bin Salim al-Basri. An a'immati, shi ma kuma Muhammad Abdullahi bin Salim al-Basri ya karɓa daga shugabanni. Minhum, daga cikin su Ash-Shamsul Babili, akwai Muhammad Shamsuddin al-Babili. Ana Nuri Ziyadi, shi kuma ya karɓa daga Nuri Ziyadi. Ana Shihabin Ramli, daga Shihabuddin Ramli, shi kuma an Sheikh Islam Zakariya al-Ansari, daga shehin musulunci nan, kitatumin malamin nan, Sheikhul Islam Zakariya al-Ansari. Yana da wallafe-wallafe da dama, har ina jin Shuzuruz Zahab na Ibn Shihab, a'a, na Ibn Hisham na Nahawu, yana da sharhin shi Shams, shi ya Zakariya al-Ansari. Wa Abil Fadli, da kuma uban falala ɗin nan, Jalaluddin As-Suyuti, shine Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, wa gairihim, da wasu. To kaman ana auto bari ga wulidan nazim sai mu ƙara hin tashi ko. Wa amma salis wa rabi, amma na uku da na huɗu, suwaye na uku da na huɗu, malam Dairu? Na uku da na huɗu suwaye a shehu nazar mun karanta a baya? Na uku da na huɗu.
Na uku shine Ashams Muhammad bin Muhammad Ad-Dafiri.
Na farko ne shine Hifnawi ko? Na biyu shine As-Sa'idi. To na uku Shihab Ahmad al-Malawi da kuma Shams Muhammad bin Muhammad Ad-Dafri, su ne na uku da na huɗu ko? To su kuma famin a'immatu minhum, su kuma sun karɓa daga shugabanni, da daga cikin su Musnidul Hijaz Abdullahi al-Basri al-Mazkur, babban malamin hadisin na Hijaz shine Abdullahi al-Basri wanda muka ambata a baya. To za mu tashi wulidan nazim. Me hikimar can bayan an ce wulidan nazimu ko? To nan ma kuma gashi an sake cewa wulidan nazimu. To a karatu mu na gaba na rana ita yau nan za mu tashi kuma za mu ji hikimar sake maimaita cewa wulidan nazimu. Alhamdulillah, Allah subhanahu wataala ya dace da mu. A za mu dan sake jawo hankali yan uwa game da lokacin karatu. 8:30, kuma kamar waɗanda ne mai magana ɗazu zan sake yi a yanzu a cikin karatunmu. Makaranta ta ku ne, kuke da alhakin tsayawa kulawa da tafiyar da ita. Na daga ladabin makaranta ɗalibi ya riga malaminsa zuwa makaranta. Na? Na.
Kana mutu.
Okay.
Ai shi kenan ma, addu'a kawai za mu yi, addu'a kawai mu yi.
Yanki?
Na ai shi kenan kawai, alhamdulillah.